Matsayin maƙiyansu. Sannan ni kuma ba na zagi. Duk maganar da zan faɗa yana kawo aya a Bible. Yanzu ka ga maganar da nake faɗa, wanda Kiristoci ke jin haushi, nace duk cikin Bible babu aya inda Yesu ya ce shi Allah ne a bauta mar. Sannan kuma babu aya inda Yesu ya ce a bauta mar, babu ayan da ya ce shi Allah ne. Kuma akwai ayoyi da yawa a Bible inda Yesu yake nuna a bauta wa Allah, kar a bauta mar. Amma ku Kiristoci, ban san menene dalilin da yasa kuke bauta wa Yesu ba bayan babu ayar da kuka dogara da shi. Akwai ayar da tace a bauta wa Yesu a Bible, Pastor?
To, akwai wurare da dama ai.
Kamar wani wuri da wani wuri?
Bari ka ji, ba sai Yesu da kanshi ya ce shi Allah ba ai. Ba sai Yesu da kanshi ya ce shi kaza ba. Ba sai ya akwai wurare da dama wanda sun yi bayani. Kamar ana misali.
Ina zuwa, Yesu. Kace ko Yesu bai ce shi Allah ba ne za ku bauta ba?
Bari in zo. Bari in zo.
To.
Kana ji?
Ina jin ka.
Domin kana magana kana ce ka san, domin na gane ma kana nuna kamar ka fi Kirista ma sanin Bible.
A'a, ban ce na fi Kirista sanin Bible ba, amma yare ni na fi su faɗan gaskiya ne.
Ka ga bayani da su ka ce wai kana da ruhu, ka san ka yi wani magana da su ka ce wai kai kana da ruhu mai tsarki.
A ka san, ina zuwa, ka san me yasa nace ina da ruhu mai tsarki?
Ni kuma ban taɓa ganin wanda yana da ruhu mai tsarki wanda bai yarda da Yesu shi ne Ubangiji, shi ne mai ceto, shi ne kuma hanyar rai ba.
To ai shine nace duk Bible babu ayan da ta ce Yesu shine Allah. Ni kuma kana ji ba, idan ka karanta First Corinthians chapter 14 verse 33, Allah yana magana, Allah ya ce God is not the author of confusion. Kuma na san duk Kirista da God Almighty cannot say something that will confuse you. To tunda God is not the author of confusion, babu aya a Bible da ta ce Yesu Allah ne, me yasa kuka yi da Yesu Allah ne, kuma me yasa kuke bauta ba? That is my own question. In the book of John chapter 5 verse 30, Yesu da kanshi ya ce, "On my own self I can do nothing. As I hear, I judge, my judgment is just. I seek not all my own will, but the will of the Father who sent me." In the book of Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36, an tambaye Yesu yaushe za a yi tashin alkiyama. "Master, when this world will end?" Yesu ya ce, "On that day and that hour, no one knows, not even myself, nor the angel in heaven, but only the Father." Idan Yesu Allah ne, me yasa bai san yaushe za a yi tashin alkiyama ba? Ka amsa min wannan tambayar.
To ka ji, thank you. Kaga ku kuna fasarar Yesu a jiki ne. Amma muna fasarar Yesu kashi in two aspects. Ka gani?
Eh.
Yesu a jiki, duk magana da in kaji ya ce ni ban san ranar ba sai dai Uba.
Eh.
Yana magana da wato Uban, wane ne Uban? Wanda ke a cikinsa, wato ruhun nan na Allah, Allah nan wanda ke a cikinsa, wanda aka kalmar nan da aka jefar cikin Maryamu, shine yana ce idan ni a jiki kan ban san da wannan ba, amma shi kalmar nan, wato Allah nan, Uban nan, shi ne ya san ranar, amma jiki ba zai san wannan ranar ba.
To amma ka san kalma ta Trinity ba ta Bible?
Eh, akwai shi mana.
Kawo min a ina ga Bible nan, ina aka nuna Trinity a Bible? Gani in buɗe wurin. Duk Bible kalma ta Trinity ba ta Bible.
Ka manta da Matthew 28.
Verse 19?
Mark 28 verses 18 to 19.
Wannan kalmar ba ta magana, oke, karanto, ba ta magana akan Trinity. What I mean Trinity, that is Trinity. Trinity baya Bible. The word Trinity is not mentioned in any version of the Bible.
Excuse, to kai ji ni littafi na ne ba ni ne fa ina baka shi. Ni ne zan yi fasarar yadda ni magana Allah ta koya mini, kai ma za ka yi mini fasara naka na Kur'ani, ko daidai ne ko ba haka ba. Ni dai ka ga kafai da ina so mu yi tattaunawa da kai ba.
Eh.
To da yake littafi na ne, abin da na baka in yayi maka, in bai yi maka ba, just go. Kai ma in ka bani, domin ni ma ina da abubuwan da zan yi, kai ma in ka bani naka na Qur'ani, in yayi mini, in bai yi mini ba, to amma in za mu yi wannan to za mu gama lafiya. Amma kana ƙoƙarin na kai maka kana ce a'a.
To kaga inda kenan, wato kana nuna mini ka fi ni sanin Bible.
Ba wai na fi ka sani ba ne, pastor. Ina so duk maganar da za ka faɗa ka ce yana wuri kaza a Bible. Ni kuma yanzu ga nan Bible a gabana sun fi guda 15, in buɗe in duba. Yanzu ka ga nan duka Bible ne. Look, duk wayannan yanzu haka Bible ne, ka gani? Sai in duba, ba na so ka faɗi magana kuma baya Bible ne.
Wait, lokacin da Yesu ya tashi daga matattu, me ya ce?
Da ya dawo daga matattu?
Ba ku iko ku je ku almajirantar da al'ummai. Ku yi musu baptisma a cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Kaga gaba ɗaya aka haɗa. Allah Uba, Allah da Allah Ruhu Mai Tsarki. Fasara ne mai ƙarfi, fasara ne mai nauyi, sai wanda Ubangiji ya kishe shi cikin ruhu ya gane bayanin ruhu, kamar yadda Korintiyawa sura nan 2 ya yi magana, aya nan 14, ya ce wanda ba shi da ruhu ba zai san al'amarin ruhu ba, kuma ba zai yarda wai Yesu Ubangiji ba ne.
To na yadda. Ina zuwa, pastor. Yanzu kaga wannan kalman da ya ce ku shiga ga dukan al'ummai ba, ku yi wa'azi da sunan Uba da sunan Ruhu Mai Tsarki da sunan, wannan shi yake nuna Yesu Allah ne? Ai wannan ba nuna Yesu Allah ne.